Wayo lamarin da sun lalace, ga wata ta sako mayafin shari. Wayo lamarin da sun lalace,
Ga wata ta sako mayafin shari.
Allah ka tsare mu kaidin matar ga domin ta sako mayafin shari. Wayo lamarin da sun lalace,
Ga wata ta sako mayafin shari.
Ga wata mai kamar budurwar titi, in za a yi gulmana gaba ta latti, shari gunta ya zaman fenti, fuska ta mai kama da faranti. Wayo kai canki, kin yi asarar duniya da kiyama domin kin sako mayafin shari. Wayo lamarin da sun lalace,
Ga wata ta sako mayafin shari.
In ka ganta kamila ce a nutse, amma zuciyarta ga ta a watse, da kai sake gidanka za ta yi kutse, ta yi yadin faɗa gidanka ya watse. Oh, ita ce ta zama to kasan silifa a gurinka, kullum za ta ringa yi maka sharri. Wayo lamarin da sun lalace,
Ga wata ta sako mayafin shari.
Ga ta ƙazama ku duba kalarta, har da bilitin a kan fuskarta, ga rashin zuciya ga karyar mata, ga warin baki.
To me gamin kifi da kaska?
Ikon Allah. Allah ka bawa na zaune ladan na tsaye.
Ke kika yi kiɗanki kuma kika yi rawanki, sannan ki ce rawan ba daɗi? Banda abinki, ai an bar kyau tun ranar haihuwa.
Ina so dai in gaya miki, ki rinƙa sara kina duban bakin gatari, Talatu.
To ai ana son wawa, haihuwarsa ce dai ba a so.
Taɓin, ni za ki gaya wa cuta ba zan gaya miki mutuwa ba? Taɓin jam. To, ai dama ana faɗa duk wanda kika ga ya ci wake, ai bai samu tuwo ba ne yake kwana haka. Kin gane?
Gafaran ku dai. Salamu alaikum, gafaran ku dai.
Ke kuma Asuwa, wai ɓera a buta. Me haka zaki zo ƙofar ɗakina, ki ne min sukur-sukurtu, sabida ki hana ni rawar gaban hantsi.
Shegiya matsiyaciya ko ina ma ba komai aka yi.
Tambaya ki nake yi, bashi ko tara, ko na ci abin da ban biya ba.
Haba ke kuwa ‘yar uwa, ni fa na zo ne domin na baki haƙuri.
Me? Ai ba a fafa gora ranar tafiya.
Ina so in gaya miki ba a kaɗa miya tun dawa na rumbu, don haka a hirɗinki ki fita daga idona.
Ikon Allah, akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da hajan mai gari za ta ɓata. Kin ganta ɗin nan lumbu-lumbu ce macijin ƙaiƙayi, kar ki sake ki yadda da ita, kar ki sake ki amince ma wannan munafukar matar.
Wai dan Allah me haka ne malama? Dan Allah ki sakar mu mara ne fitsari.
Ke? In an ƙi ɗin fa, wannan kuma ke kika jiyo sautin mahaukaciya.
Ki yi haƙuri, kin san abin ne da yawa wai mutuwa ta shigo kasuwa.
Ai ba a ɓari a kwashe duka.
Dama.
Dakata. Kin ga, ni fa ban yi shirya yankawa kare ciyawa ba. Idan ba ki da abun faɗa, to in ji, idan kuma kina da shi ki gaya min ko kuma ki koma inda kika fito.
Allah ya baki haƙuri, kin san abin ne da kunya wai kayi zancen mutum a gabansa. Dama na zo ne wai in baki haƙuri akan abin da ya faru ɗazu. Wallahi dama sharrin sheɗan ne. Kin san ko tsakanin harshe da haƙori ma ana samun matsala. Shi ne.
Ya ishe ki haka. Ai babu sauran waƙa, wai an yanke wa zabiya harshe. Don haka ni da ke yanzu aka fara shege kafasa ɗan halak sai yanka wallahi. Mu zuba mu gani, za ki ga abin da zai faru.
Dama an
Ba sai kin faɗa min ba. Ki batta ta yi miki magani.
To shi kenan, idan har ta iya ruwa, ai bata iya laka ba. La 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 kan uba, wato ɗauke ɗauke ma zaki mun a cikin ɗaki. Dama ana yaban ina yaban ki sallah ashe ko alwala ma baki iya ba. Wa an ce dama ido wa kare na wanda kake gani yau da kullum, ko ni zaki wa sata a ɗaki?
Dan Allah ki haƙuri, wallahi ba abin da ke tunani ba ne.
Na ba abin da nake tunani da gudu, kin ji ko?
Dan ki shiru mana kan mutanen gidan su.
Wallahi ba zan yi shi, wallahi sai in haɗa miki ihu a cikin gidan nan a zuwa miki ɗan banza.
Me yake faruwa? Dan Allah.
Barauniya! Barauniya! Barauniya ce. Barauniya, barauniya. Barauniya ce. Munafuka barauniya. Ita ce barauniyar, sata ce ta kata cikin gidan na barauniyar banza barauniyar iska.
Ai ko ya koya za a fita da ke a gidan nan wallahi da ambulance. Dan ko za a fita da ke da sauran ranki to kaɗan ne. Dan duk duniya ba abin da na tsana kamar ɓarawo. Yau sai kin gane Allah da girma yake.
Dan Allah dan Annabi ki tausaya min ki mun rai. Ciwon ƴa mace na ƴa mace ce kuma ke kin san ke ƴar uwata ce fa.
Wa ni rufa min asiri. Ni bana ba duk zuri'ata babu barawo wallahi bani da ɗan uwa barawo in gaya miki.
Ai wuƙa da nama duk yana hannunki, kawai ki ba mu dama mu sassaɓa mata kamanninta mu ɓaɓɓalla ta wallahi.
Wa ai ni wallahi yanda annabi ya ki jinin kafiri haka na tsani barawo, bana ƙaunar barawo wallahi.
To wai me kike jira ki gwamna mu ci ubanta mana?
Ni in dai ni ne wallahi na baga munafuka.
Ai ci ubanki.
Lafiya na gan ku a tsaye haka kun yi cirkwai-cirkwai sai ka ce masu shirin kashe kumurci?
Ai idan ba mu kashe kumurcin ba, ma kashe barauniyar.
Ƙwarai kuwa, dan akwai kwaɗayi da buri kuma akwai wahala.
Ban gane me kuke nufi ba.
Ƙwarai kuwa, to me muke jira mu bi ta mu ci ubanta.
To a kan me? Saboda ta muku sata, to wace ce ma aka yi wa satan?
Ni ce nan, ni aka shiga wa har uwar ɗaka ta je ta ringa min bincike na babu gaira babu dalili.
To me ya ƙuda ma balantana romansa? Me a ɗakin naki banda ƙudan cizo?
A hakan dai, ai shi dama ɓarawo bai gaji asara ba.
To sai me? Ai da me rai ake rikicin duniya.
Ai tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa ke ma duka, da haka ki bari mu gyara mata zama. Kin gane ko?
Ke fa ki mai da hankalinki. Sakai dokin zuciya ya sa ki biye ma wannan shashashin.
Dama shi ai sai hali ya zo ɗaya ake abota, don haka babu wanda ya isa ya hana mu dukan waccar abar. Ko ba haka ba?
Kwarai kuwa, ai babu fashi shiga karuwa wuta. Kuma ya zama dole mu taɓa lafiyar jikinta. Domin kuwa ko banza ganin buzu a masallaci shike sa tinkiya tunawa da mutuwa.
Haka ko ce ko?
Kwarai kuwa.
To haka ko ce ko?
Eh.
To duk shegiyar da ta fasa binta bata haifi cikin uwarta ba. Amina jirani ina zuwa.
Wai ina za ta je ne?
Allahu a'lamu. Ko ma ina za ta je? Ai dole ta dawo ta same mu. Domin kuwa gida lahira ne. Muna nan muna jiranta.
To ai shikenan. Dama ai tsautsayi baya wuce ranarsa.
Nana! Nana! Nana, Nana, Nana.
In tsaya miki me?
A'a, haba ke kuma idan ba faɗa me ya kaga ba. Haba ke kuma. Sai ki tsaya kina ta fama kuka haka kamar wanda aka turo saƙon mutuwa. Sannan kina ta fama hawaye sai ka ce wata bishiyar ɓaure.
Ai duk wanda ya yanka albasa dole kaga hawaye idan shi.
Wannan haka yake, amma ina so ki sani ko da naka kaso na ƙwarai.
Wannan kuma a faɗa wa na rigingine ganin wata.
Idan da kura tana maganin zawo, da ta yi wa kanta. Banda ke da abinki, ai ko akuya ta daina haihuwa, ai ta fi ƙarfin kare. Sannan ina so ki sani Allah ke gyara abincin makauniya ta ci ba tare da ƙuda ba. Sannan kuma Allah ke ci da nagari ba mugu ba.
Magana dai ba kaya bace, domin ku inda kaya ce wani ma ba zai iya ɗauka ba. Ina jinki, menene?
An zo wajen, dama ina so na nuna musu ni isasshiya ce. Don haka ki biyo ni mu je gidan duk wadda bata taɓa ki ba, bata haihu cikin uwarta ba.
Wa ni? Allah ya kiyaye gatarina da saran noma. Ai ni in kika ganni a lahira to kai na akai. Yadda kare na yi kuka haka ba ni ba zuwa gidanku.
Babu abin da zai faru.
Wanda ya faru ma baya ai ba sani muka yi ba, ballantana wanda zai faru gaba. Kin ga maganin bari ka a fara.
Kar fa ki manta shi fa alkhairi danƙo ne kuma baya faɗuwa ƙasa banza. Ina so ki sani ba zan bar wata ta miki abin da ba daidai ba.
Da dai an rabu dai da kare ko dan a daina bin da mu.
Ina so ki sani Allah ke gyara ramin cediya don ta daina fushi. Banda abinki, ai suna linzamin me shi ne. Ni nan da kike gani na, wallahi na ci dubu sai ceto. Ina so ki sani Allah yake ci da maraya ko da mai uba bayya su. Don haka mu je idan ke gane miki.
Wa ni?
Iye, au kuma dawowa kika yi? Tab ɗin, dama an ce rabo ajali.
To dama ai ana bikin duniya akan tuna na lahira. To ina ji naki yau sai dai a yi shi a kiyama wallahi. Ki zo mu tafi.
Ƙawata, baki ji ba.
Gidan na rabu da ni.
Kwantar da hankalinki, ina so ki sani a rashin ganin farin wata ake ganin hasken tauraro. Ki kwantar da hankalinki, ko a yanzu na tabbatar miki da cewa wutsiyar raƙumi ta yi nisa da ƙasa.
Na gani na gode. Duk da dai na san da walakin goro a miya.
Ina so ki sani, kowa ya ci ladan kuturu, dole sai ya masa aski. Kamar yadda kika faɗa, dama an ce ai banza ba ta kai zomo kasuwa.
Ƙwarai ma kuwa, duk da dai na san ba a taɓa yin wasan wuta kusa da kara. Faɗa min, me kika sani?
Na san abubuwa da yawa wanda biki tunanin na san su ba. Na san cewa Jamila tana gidanki kuma ta baki labarin abin da ya faru. Wannan ne ma yasa kika ce kin zo gidan nan domin neman ta. Ni na sani, ke kin sani, kin zo gidan nan ne ba domin neman ta ba. A'a, kin zo ne domin ganin abin da yake faruwa ko?
To, ina jin ki Kamila, uwar jera kalamai. Daga nan kuma sai aka yi ya.
Ai abin da kika sani ba sai an koya miki ba.
Idan kuwa haka ne, faɗuwa ta zo daidai da zama. Duk da dai na san abubuwan da kika faɗa, kintata kika yi ba tabbatarwa kika yi ba. Ina jin ki, faɗa min me kike so.
Aiki nake so na baki.
Ke ba gwamnati ba, ina ke ina bani aiki.
Ga ruwa ki sha, domin ku aka ba baƙo ruwa dole a sha labari.
Ai ko na gode. Har yanzu dai baki faɗa min shawaran da kike so ki da ni ba.
To ai dama shawara ɗaukan ɗaki ce, ni tuni na gama nawa. Kunnen ki nawa?
Kunne na biyu, ga su nan.
To ki ƙara biyu ki sha labari.
Hayrata ta inji mai mata tara, ko da yake ai zagi baya tabo. Yarinya kenan. Ba zan san ana yi ba har sai na ga ido a ƙasa.
Ai duk abin da ya ɓata a duniya idan an je lahira a gan shi.
Ai arziki rigar kaya ce, ga zafi ga suka. A hakan dai a bar ni yadda aka same ni.
A daka a daka sai kalwa, ki bar ganin ludayinki yana kando, wata rana fura za ta ƙare.
Wannan kuma sai a tambayi mai kundumin labarin kitse.
Wannan kuma ban san ana yi ba.
Ai ni berbela nake, na fi ƙarfin kare sai shanu.
Ai mai hali baya fasa halinsa. Yanda aka yi da jaki sai ya ci kara.
Ina so in gaya miki, ba kullum ake kwana a kan gado ba. Banda abinki, ina ke ina shiga shiri ba shanu.
Haba ke kuma, ai wanda ya fi ka riga ya fi ka. Sannan ki sani, domin munafiki kaɗai gari ba zai ki wayewa ba.
Yarinya kalle ni da kyau, na fi ki rashin mutunci wallahi, kuma a shirye nake na miki ɗan banzan duka.
Tabɗi jam, wallahi ban ga wata mace ta isa ta da ke ni ba, ita ba mahaifiyata ba. Kuma wallahi duk girman mace ko da ta kai girman bishiyar kuka ba ta isa ta ce za ta da ke ni ba, sai dai mi kare jini biri jini da ita wallahi.
Au haka kika ce?
Eh haka na ce.
Haka kika ce?
Eh haka na ce.
To bari na nuna miki Allah da girma yake.
Haba haba haba. Haba Amina, ya za ki haɗa jiki da wannan aban?
Kan uba.
Ko dai salon tare na ki. Ina so ki sani ko banza a ruwa ake daɗewa ba a kuta ba.
Barni na ga uban da ya tsaya ma yarinyar nan, ai ni kura ce ci da gashi.
A hayye wallahi ban ga wata ƴa mace ta isa ta sa hannu a jikina ban rama ba. Ko banza idan kika samu na gashi a jikina to wallahi ni na suya zan samu.
Kina jin abin da take faɗa ko? Kina jin ta ko?
Haba Amina, ai idan rai ya ɓaci bai kamata a ce hankali ya ɓata ba.
Batta, batta mana ta ƙariso, batta. Wallahi in gaya miki ki bar ganin ƙoshin wake na ruwa ne, wallahi ki bar ganin jikin nan naki kamar an sa funkaso yis, wallahi sace ki zan yi na rantse da Allah.
Ai ko yau sai na ga gatanki a duniyar nan ta Maliki Yawmiddini, wallahi tallahi ko da uwar ke kwana ban ga shegen DSM ya hana ni in miki shegen duka ba.
Dan Allah ki yi haƙuri, ke ma banda abinki, ai wargi ma guri ya samu.
Ai wallahi ina sai na nuna ma yarinyar nan nan gudu ɗaukar sarari ne.
Gwanin wani wawan wani.
Ai gyaran fuska ya fi gyaran gona, ko da yake an ce iya ruwa fidda kai ne. Idan kin san abin da za ki faɗa, ai baki san abin da za a mayar miki ba.
Ai hatsari ne abota da wawa. Ko da yake ban ga laifinki ba, dama an ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake bi.
To ai dama haɗin kai shine ƙarfi, ko da yake haƙorin hatsin tukunya ba shi da wuyan ƙarewa. Shi yasa na ga bakinki yana rawa, tunda ke kin ƙware wurin iya gwaɗari. Ke dakata min malama. Jibe ki abu anan sai ka ce kayan wanki.
Eh, a hakan dai a naɗe naɗen wai ɗan wake ya ga tubani.
Batta kawai. Ina so na faɗa miki ai hange baya kawo nesa kusa.
Ai yaro ke hange, babba ko yana zaune yake hango abin da yaro bai hango ba.
Ku kalle ni da kyau, hannu ɗaya nake maganin ƙazamar miya wallahi. Dan haka kowace shegiya ta shiga taitayinta.
Ke kuma asuwa, ina so in tabbatar miki ko kura ta rame ta fi ƙarfin karnuka su kai mata wawa. Don haka ina so ki sha ruwa daidai cikinki. Kin gane ko?
A hayye Allah sarkin daɗi in ji ɓarawon takanɗa. To ina son ki sani kitso ba zai taɓa yin kyau akan ungulu ba.
Ikon Allah, wai an gudu da kan zabo.
Ta ya nufi ga wai uwar miji ta zama zakara.
Ki sha kuruminki. Ai ko giwa ta lalace, ai ta fi ƙarfin kwando goma.
Allah ya taimake ki. Da ba don haka ba, da sai na goge bakinki a ƙasan nan in miki shegen duka. Ko da yake idan da rabon wahala, ai bar bata magani. Sannan ina so ki sani, gindin kura ya riga da ya saba da raɓa. Kuma ni nan da kike gani na, na fi ƙarfinki. Muddin kika ce zaki ja da ni, wallahi tallahi sai kin sha ƙasa.
Ke dalla rufe mun baki. Wace ce ke da har zaki sa mana sharɗa kamar wanda suke a gaban shari'a?
Idan fitsari banza ne to ka za ta yi mana. Kuma ina so ki sani, inda wani ya rawa aka bashi kuɗi, wani idan ya ɗan banzan duka zai sha. Idan kika kuskura kika shiga gona ta, to za ki sha mamaki wallahi.
Ƙarya kike wallahi, kalle ni da kyau. Na fi ƙarfin ki mun fafa lola sai ki gaya wa kaji.
Haka kika ce ko?
Raskuwa.
To mu zuba mu gani shege kafasa.
Har kina tunanin nan ke wata 'yar iska ce? To ki sani injin faci ma bai ba mu tsoro. Duk da na ga kanki yana rawa da alamu kin kware gurin shishigi da kwala kai a faranti. To ina so ki sani idan kina cin ƙasa ki kiyaye ta shuri, ko da yake an ce dama gudun kaddara guzurantar da ita ne. Ki sani ko da yake dama an ce duk yadda kai ya saba da ɗaukan kaya wallahi bai isa ya ɗauki duniya ba. Don haka gargaɗin da zan miki shine ki kalle ni da kyau, kukan fawa nake, na saba yanka guzuma sannan kuma na yanka karsana.
Tab ɗin, kina jin ta fa?
A haka zaki ƙare munafuka kawai. Ke kuma gaji raƙuma kina nan kin sake baki kamar ƙofan wawa. Ke ga uwarki ta dandi ko za ta shige miki faɗa. Abin da nake so na faɗa miki, dariya fa ba sabo ba ne, kuma gargaɗin da zan miki ba a bari a kwashe duka. Ke ga nauce ba jiyau ba, amma inda rabon wahala bar ba ta maganin jini. Kuma ina so in gaya miki, a jure zuwa rafi da tulu, wata rana tulun ba zai taɓa dawowa ba. Don haka a ci gaba da gashi suya sai ran sallah.
Kina jin su ko?
Ke ki kiyaye ni, kalle ni da kyau. Daga gidan yawa na fito, babu irin kisisi da ban sani ba.
Allah ya sa daga bataliyar sojoji kika fito. Kawai daga magana sai cibiyar nemi ya zama ƙari?
Kaga haka, eh, kaga haka, ƙwarai, eh, kaga haka, bai malam kaga haka, eh, kaga haka, bai malam kaga haka.
Yau zan kawo ƙarshen sarautarki. Ba na shiga cikin gida na fito ba tare da na yi kisan kai ba.
Kowa kika ga ya mutu, kwanan shi ne ya ƙare. Kuma inda ba ƙasa, nan ake gardaman kokuwa.
Na shiga uku. Kofan ya ƙi buɗewa.
Dama ta ya za ya ƙofa ya buɗe? Kin taɓa ganin mutumin da ya je lahira ya dawo?
Gaskiya wannan aikin ba ƙarami ba ne.
Duk da dai halina ne sata, amma dai ban san ta inda zan ci nasara a cikin sauƙi ba.
Haba ai, farauniya, ke har zan gaya miki yadda zaki ki samo wannan takardun gidan?
To ai wannan aikin ya zama dole in yi shi, ko da ita ce sata ta ta ƙarshe a duniya.
Haka kawai na ji ina tausayin ka.
Menene abin damuwa don karuwa ta ci amanar ka?
Karuwa kuma?
Eh, karuwa mana.
To sai me dan an zarge mu, a san mutum a san sana'arsa, in ya bari a san ya daina. Sai ka ce wata sabon shiga kin wani ruɗe.
Ta ya ba zan ruɗe ba?
Wannan gidan haya ne da ya zo da sabon salon ɗibar maza da mata, baƙi ko 'yan gari.
Ɗauki jakan mana ku zo mu shiga mana.
Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai buƙata.
Kan uba!
Kada ki sake yunƙurin kai hannu jikina da sunan duka.
Wannan 'yar tashar da kike gani kashi ɗaya ne da ita.
Hajjaju, wallahi ki fita daga hanyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina zaton ƙwace wannan kuɗin abu ne mai sauƙi?
Abin akwai matuƙar abin tsoro a ciki, a ce muna cikin gida ƙofa ta rufe, babu dama fita. Gaskiya ci gaba da zaman mu a cikin gida ya zama barazana daga rayuwa.
Mutanen gidan nan sun fara ganin fatalwa a cikin gidan.
Dole ne mu san mafita, dole mu san abin.
Matan nan ko kun sai da gawarta ne a wurin matsafa?
Matsafa kuma?
Eh mana.
Ba za ka taɓa samuna ba.
Idan babu ke ba zan iya rayuwa ba.
Ko da daga ni sai kai ne ya rage a duniya, ba zan taɓa auren ka ba.
Kai! Ƙarya kike yi.
Taban ba zai taɓa gushewa ba.
Ɗan da ke cikin ki ɗana ne.
Na faɗa maka ɗan da yake cikin ciki na ba naka ba ne ba.
Akan me zan yarda da ke?
Ka yarda da ni.
Maƙaryaciya.
Shin ka san maza nawa ne suka san ni kafin ka san ni?
Na mutu ne da soyayyarki da abin da yake cikin cikin ki. Hakan yayi miki.
Mutuwa ce kaɗai za ta iya raba da ki.
Ina mai tabbatar maka babu wani abin da zai raba mu insha Allah.
Ni zan raba ki da shi.
Kai ka isa ka raba ni da abin da nake so?
Ta fi ƙarfin ka wallahi tallahi.
Kar ka sake samun magana a cikin baki.
To ai sai mu je ko?
Dan Allah ki karɓi soyayya ta haka.
Kai haƙuri ka je ka nemi wata mana.
To tabbas za ki mutu.
Duka ɗauka. Shirin kamfanin AA Kabuga Production ne suka ɗauki nauyin muku wannan ƙatatan shiri.
Musa a kashe mutum ba abin da za a yi.
Ya ba za a hukunta shi ba.
Musa a tada gari ba abin da za a yi.
Dole fa hankali na ya tashi. Ai mai yarinya fyaɗe dan yana tunanin wai ɗan sanata ne.
Mummy, abin da ya ɓata bar.
Yar gidan uban wace ce wannan da za ta yi maka faɗa?
Alkawari ne da kuma bibiya irin ta soyayya ta sa ta riƙe amana cikin zuciyarta, sai dai irin fin ƙarfin da aka zuciyarta yake ƙoƙarin kai ta ga halaka. Duka ɗauka.
Munafuka, fito ki gani manyan ki ne suka zo.
Tsaya ka jinin ki ya hau. Ku zo ku tambayi anti ta gaya muku.
Zan iya ɓadda kai da kai da iyalinka.
Ƙarya kake yi. Idan wani abu kuke buƙata ku faɗa mana a baku. Fasikai azzalumai.
Lokacin sa ne ya zo daidai da ya mutu.
Ba ku san wannan abin zai iya taɓa siyasa ta ba. Will you shut up?
Labari da kuma tsarawa Ukasha Ibrahim, mashirin shirin Isa Koki.
Ki daina wannan kukan dan Allah mama.
Wai menene ke damun ka?
Imam zai iya komai.
Ba daidai ba ne wannan abin da kai.
Menene ribar ka idan ka raba tsakanin masoya?
Wanda ya ba da umarni Ahmed Abdulkadir dan Jimmai Kabuga.
Don Allah ka rabu da ni. Wallahi ba zan iya rayuwa da kai ba saboda na tsane ka.
In ya ƙi karɓan tayin kuɗi, ai ba zai ƙi karɓan tayin mutuwa ba.
Wani auren sai mutum ya mutu ake ɗora.
Kuma kana ɗan musulmi?
Duka ɗauka.
Na fito ne daga Bahar Alhuda, can wajen tsibirin Bahar. Ainihin mutanenmu suna yawo guri-guri, ƙasa-ƙasa a cikin duniya. Duk suna ganin wato ainihin abubuwan da suke faruwa. Ni ne dai Haladu sarkin ɓarayi.
Kai, ka san sata kashi-kashi take.
Wannan dalilin ya sa tun daga lokacin da muka shigo garin nan nake duk abin da na ga dama ba tare da an kai ƙara na gurin wani ko kuma ni na ji takaicin abin da nake yi ba.
Kullum sai mutane sun rasa dukiyoyinsu
Kafiri diye da aka yi laya zana yi muna. Sai kun kula da kyau.
Na tura police headquarter su turo mana jami'in ɗan sanda wanda za a turo mana ƙwararre ne wajen kama ɓarayi, kowane irin ɓarawo.
Please show me the DPO.
Okay, sir.
Shit. Ha!
Wannan wace irin sana'a ce?
Kasawa, ɗebewa da kuma kwashewa.
Waye sarki a cikin ku?
Gani. Kai ka sarkin barayi.
Amma wannan kajin hanci na ya gaya min cewar na sata ne. Ban shiga aikin ɗan sanda dan ci kaza ba.
Ga ta dai kyakkyawar budurwa, amma kuma ta saci kala?
Ban kyauta ba, zai ɗauke ni mai halin ɓera.
Kada fa ki raina na fa. Dukkan mu biyu ai mun yi abin kunya.
To shi yanzu fitsari zai yi ko?
Ba fa za ki auri ɓarawo ba.
Idan har zan yi amfani da layar zana in yi sata, to ban cika sarkin ɓarayi.
Ka ji tsoron Allah.
Ya ba shi kuɗi ₦900,000 har da manyan shanunsa guda 7.
Kai ɗaya, amma wallahi tallahi ɗaya baka da mutunci.
Kwarai da gaske na san da wannan ciniki.
Ke ce sanadiyar faɗawa na cikin wannan hali ba Talatu.
Kaga, ni fa yanzu lokaci da ke jira na fara takaba.
Ka san ba zan ci amanar ka ba.
Eh, to haka ne.
Bari a tabibi ne ni ba.
Kai da sata kake barazana. Mu manyan barayi ne, mutane muke sata.
Barayi sun shiga taskas, sun mun karkam.
Ka ji tsoron Allah, wallahi.
Kai! Mai wudaran banza, mai wudaran wofi. This gawa must come down ko in buɗe wuta a kan.
Ko zamanin Fir'aunan aka yi mutuwa, ai ana bari a je a kai.
Wallahi mai gidan namu ne tunda aka yi shi Maiduguri ya samu taɓin hankali.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Zubaida, wacce ku fi sani da Zubi. Muna gabatar muku da sabon shirinmu mai suna Sarkin Barayi, wanda za mu dinga kawo muku shi a tashar mu ta Mayafi TV wannan Asabar ɗin 18 ga wata, insha Allahu ƙarfe 8 na dare.